Saurin zuwa. Macen cushe ba ta daraja, ko ta je sai ta dawo wallahi.
Ashe, da na zama matar shushen kuma na zo na tsole miki ido ko? Inda ke kin isa mace a cikin gidanki babu yadda za a yi har a kawo miki wata. To ba yanda za ki da ni, nan gani nan bari sadakin agalawa. Na riga na shigo kuma na zauna daram daƙam, na zama miki kuɗuwawu, kuma dole a zauna da ni ko ana so ko ba a so.
Saurara ki ji. Macen da ta isa ita take faɗa a ji, da ku da ke da banza duk ɗaya a cikin gidan nan.
Ai ban ga isar taki ba. Tunda har aka kawo ni na shigo cikin gidan.
Yaya?
Baki isan ba kenan.
Kina wani sai yaya kuke a cikin gidan nan?
Ni da wannan mara aikin yi.
To daman yaya akwai wani mutum a cikin gidan nan wanda ya wuce wanda ni da ke?
Ke ma kin faɗa.
Ke da yaya kike uwar gida mai aji mai capacity a cikin gidan nan har kike biya wannan abar har mace ce wannan?
Ai ni ba yanda za ku yi da ni. Na zame muku ciwon ido sai haƙuri. Na zama ɗuwawu, dole a zauna da ni ko ana so ko ba a so.
To ke wai hanan har mace ce?
Ke ki rufe mun baki. Ki min shiru na gaya miki. Wannan ita ce sa'ar yi na.
Kin ga rabu da ita. Albishirinki.
Goro.
To ki je ki binciki salsala ki ji. Ai malam saraka aka bashi, ai mashanshini aka rasa, aka rasa mijin aure. Ai da sa hannuna malam ya aure ki. Da ba dan da sa hannuna ba da tausayawa rayuwa. Saboda na yau da gobe an gaza da ke, an rasa miji, an rasa mashanshini. Wallahi da har yanzu kina zaune a gidan tsoho.
In ji uban waye ya gaya miki cewa na rasa mashinshini? Shi da kanshi ya gaya miki haka? Eh? To bari munafikin ya dawo. In ji a gidan uban da aka ji wannan maganar. Wallahi bai isa ba, ke ma baki isa ba. Dan ni wallahi ba ai wanda zai taka ni ba fa. Ba a haife shi ba. Wadda ma za ta haifi yar ma ba a haife ta ba. Kuma wallahi babu yadda za ku yi da ni fa. Babu yadda za ku yi da ni. Dole ku gani, dole ku bar ni. Babu
Mu ma kuma haka dole ki ga mu kuma dole ki ga mu a cikin gidan nan. Kujeru ne mu ko dan zama za a neme mu.
Dole. A je a ƙara bincike. An rasa miji aka. Jimmala. Na dungu. Na ga na kawo muku shawara, kun bi kun zuzzuba min ido, kun kasa bani shawara. Ladungu, kar ki manta duk shawarar da kika kawo ni fa ina nuna miki, ina ɗora ki akan hanya, ina nuna miki mafita. Amma yanzu ke kin gagara, Jimmala ta gagara. Me haka Ladungo?
Ni gaskiya wannan al'amarin naki akwai ɗaurin hankali a ciki. Wai a ce yanzu mijin nan naki sai da kika yi da shi shi ya sa kafa ya gudu ya barki? Gaskiya na abin da sake. Ni da yanzu shawara yake nema a gurina. Ki je ki haɗe naki naki. Ki bisa kafar ki kafarsa don duk abin da za a yi a yi tare da ke. Don in kika yi sake, sai dai wata zancen ba dai wannan ba.
Allah Ladungo.
Ni na gaya miki wannan magana.
Jimmala, me naki shawara? Kin yi shiru.
Wallahi kin ko. Kaina ya kulle fa, na rasa me zan ce a cikin wannan al'amarin. Kawai shawarar da ta baki shine mafita. Ki nemo wanda ya san shi ke wanda ya taɓa sanin sama. Ki nemo shi a raka ki inda yake. Maza ki bi shi dan a gidan can yadda kika yi yadda kike so. Kika yi abin da kike so sanda yana nan, wallahi yanzu ba za ki sha ba. Shawarar kenan, ki bi shi. Dan gidan nan ba zai zauna wurin ki ba.
Jimmala.
Ni abun ai gaba ɗaya ma ke bani. Duk wani masoyinki shine shawarar da gaskiya zai ɗaura ki a kai. Gaskiya ki je ki haɗa kayan ki bisa.
Wannan shine mafita?
Shine kaɗai mafita.
To shikenan, na gode. Wannan shawarar da kuka kawo ita ce kawai zan ɗauka.
Gaskiya da ya kamata.
Na gode, na tafi.
To shikenan. Na ga ta sani.
Inda za ta yi ta rayu a gidan ma take ikon Allah bai nan.
Yadda take azazzalin mijinta a ce wai ya gudu ya batta. Wannan al'amari akwai ɗaurin hankali.
Ko sa na kasa cewa.
So.
Allah ya
Nan za ka yi.
To ba kya ganin na ɗan ɓata lokaci da yawa? Kin ga kin sa na yi latti yau.
Fitan nan in banda ta zama dole. Ni wallahi ba na san ta.
Wai ke ba kya gajiya da ganina ne?
Ya za in gaji da ganin ka?
Kar ki damu. Ko da bana tare da ke, kina cikin zuciyata. Domin kyan fuskarki da kuma daraja da nake kallon ki da ita, gami da irin so da nake miki, baya iya barin zuciyata ko kuma idaniyata su kalli wata ƴa mace a matsayin ƴa mace. Domin yanda kike yawo a cikin jinin jikina ya fi yanda jini yake kewayawa a cikin jikina. Ina tare da ke a koda yaushe. Kar ki damu, kin ji?
Gaskiya ne. Ina godiya mijina, Allah na gode maka da ka azurta ni da miji mai ƙaunata.
Kar ki damu, kin ji? Ko da yaushe muna tare, ba ki da matsala. Ko da yaushe. Ai ya kamata in tafi ko? Saboda in je yin abu nan, ki yi haƙuri. Allah ya miki albarka.
Allah ya kiyaye min kai, Allah ya tsare.
Amin, amin.
Allah ya dawo min da kai lafiya.
Amin, amin.
Allah ya tsare min kai. Wa alaikum assalam. To,
Kenan kullum a tsinkar fure, kullum a soyayya. Ba kwa ji ba kwa gani.
Ke kuma ba kya rena mu.
Kina ji ba? Bari in samu in fita tunda na gaya miki dama na riga na ɓata lokaci a gida domin isa ofis da wuri ko?
A'a. Ai kana nan, duk abin da za a yi a gaban ka za a yi. Sai ka ce wani bako? A'a ƙawata. Ya aka yi ne? Ikon Allah ƙawata, gani na kin yi wani fresh, ki ganki dan Allah.
Yau dai ina cikin farin ciki. Zowa ne na baki labarin harkoki sun sauka.
Allah.
Abin nan da kika bani an samu alkhairi a cikin shi. Shi ya sanya na zo yau gidan nan a ci daɗi, a dafa kaji, a yi duk abin da ya kamata. Amma fa ban da wannan.
Ban gane ban da shi ba. Ke wane irin tunani ne da ke da har za ki iya ɗauko abu daga waje wai a kawo shi cikin gidan nan kuma a ce wai ban da mijina? Ai ke kin san ba abu mai yiwuwa ba ne.
Dakata ki gani. Bari in gaya miki. Baki da wata daraja ko wani kamala da har za ki iya ɗaukar wani abu ki girka da hannunki ki bani in ci. Domin ba ki kai wannan darajar ba. Ba ma ke ba, a kaf faɗin duniya babu wata ‘ya da ta isa ta girka wani abu ta bani in ci har in ji ɗanɗanonsa a harshena idan ba matata ba. Wace ce ke? Waye baki wannan matsayin? Allah ya kiyaye.
Kaga, ka bari na zo wajenka.
Na me kuma?
A'a, kin ga zo ki ji ƙawa.
A'a, sai ji me? A to me?
Ya da ta da hankali daga ganin na ce ta zo ta ji.
Ni fa kwata-kwata ban ma gane muku ba. Daga kai har ita wallahi ban gane muku ba. Me kake nufi ne ko kuma ke me kike nufi?
Kin ga tsaya, bari na gama da shi.
Ban gane bari ki gama da shi ba. Ai ni zaki da
To menene? A wai ma me to wai? A to me za ta wa'annan irin matan da ke ganin su? An faɗe su waje-waje a Ƙur'ani saboda makircin su da lalata aure da abubuwan da bai kama ba, inda Allah riga ya gama bayani akan ku. A Isra'i da Mi'raji ma wutar ku daban take.
In dai kere na yawo, zabo na yawo, wata ran za a haɗu.
Ƙawata, dan Allah.
Dakata.
Salamu alaikum.
Tsaya mana.
Sai an jima. Juyo na dawo gare ka.
Oh, to.
Da kai da ita duk ban gane muku ba. Kuna so ku yi wasa da hankali na gaba ɗaya. Ita da ce tana so ta faɗi wani abu, kai kuma ka hana ta. Me ke faruwa a tsakaninku?
Abin da nake so in faɗa miki shine kar ki sakaki. Kar ki ba wa shaiɗan muhalli a cikin zuciyarki har ya dinga ɗarsa miki wasu abubuwa waɗanda ba su kama da gaskiya ba. A ƙarshe ya zamanto hakkina ya hau kanki, domin ba na son tsakaninmu wani ya ɗau haɗin haƙƙin wani. Na fi so mu tashi a aljanna a tare. Ba komai ne yasa kika ga ina ɗaga mata ƙafa ba, har ina barinta take abin da take so ba. Darajar ki take ci, kasancewar ta ƙawarki. Ba na so ya zamanto ne sanadiyar lalacewar zumuncin ku yanda na kuke zumunci tare. In ban da haka, da na yi tumu-tumu da ita a cikin gidan nan, da ba za ta ƙara maimaita sha'awar shigowa gidan nan ba.
A'a, a'a, kar a yi haka. Dan Allah, dama so nake ka fahimtar da ni, kuma wallahi ka fahimtar da ni, na gane.
To wannan shi.
Ka mun bayani duk yanda
Amma in kin ce kuma ba haka ba, ran da Allah ya haɗa miki, bari ta zo gidan ki ga yadda za a yi.
A'a, ni ba za ma a yi haka ba dan Allah. Ai ta ci arziki na. A ƙyale ta.
Kai kanka ka sani in banda ta ci albarkacin ita ƙawata ce da bata isa ta tsaya har kuna magana da ita ba. Ya haƙuri.
Ba komai, shikenan. Kin wuce komai a gare ni domin ke mallaki na ce ma baki ɗaya. So ya kamata in tafi ko? Saboda in ƙarasa da wuri.
Ka tafi ina? Yanzu fa ta fita daga cikin gidan nan ba ta yi nisa ba kuma kai ma ka bi bayan ta idan ka fita ku haɗu da ita akan hanya. A'a gaskiya.
Me kike so a yi?
Ni ba don Allah zan roƙi wata alfarma a gurinka. Inda dama fitan nan.
Kin fi ƙarfin komai. A ba komai na gane. Abin da za a yi? Na san yanzu duk yanda ake ciki an kawo kaya kuma an fara aiki saboda na san duk inda Najib 105 yake yana wajen domin idona ne. Duk inda wata dukiya ta ko wani abu na yake ciki shine yana wajen kuma ya isa ya komai domin zai iya komai. Zan kira shi a waya domin gaya mai da abubuwan da ya kamata ya ƙara yi. Mu je ko?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Jummala, ya gida?
Lafiya lau, sannu da shigowa.
Yawwa, sannu. Ina na tana ciki?
Ba ta nan aiko, ta ce za ta ɗan je nan. Ba ta faɗa maka ba?
Ba ni ba ta gaya min cewa za ta je wani kasuwa. Za ta fita unguwa. Ni ba ta gaya za ta fita unguwa. Ai duk talauci na dai ya kamata a ce matarka za ta unguwa, ai ta gaya maka.
To yanzu dai ba wannan ba. Yanzu kaga ai mun samu damar da za mu yi magana ko? Eh mana.
Ina saurara ki, ina jin ki.
To na ga duk abin da nake nuna ma ba ka ɗauka, ba kaman ba ka ganewa.
Ke nuna to ai Jummala banda abinci, ni me zan fuskanta? Ki fito ki mun bayani dalla dalla sai shaƙe murya kike yi.
Ina so na tambaye ka. Za ka iya aure na?
To, ai shi aure nufi ne na Ubangiji Jummala. Sai ki ga idan Allah ya yi ke matata ce, sai ki ga na aure ki. Idan kuma Allah ya ke ba matata ba ce, sai ki ga haka Allah ya ga dama ya da ikonsa. Amma yanzu wannan abin da kika yi, sai kuma gaba ɗaya sai nake fuskanta. Ashe a tuntuna ashe duk wani ɗan kwarkwashe-kwarkwashe da ake yi, har da ƙara yi kuwa.
Kaga kaman fa ina jin motsi fa za ta shiga. Wa alaikum salam.
Jummala? Menene?
Lafiya lau wallahi. Me kika gani? Na ɗan ji motsi ne sai na fito ashe ke ne. Sannu da dawowa.
Ni ce da dawo kin ga gaba ɗaya na zo ma a gaji.
Sannu. Ai da gajiya, sannu da dawowa. Sannu.
Baiwa Allah. Baiwa Allah, magana nake miki kin ƙyale ni kin banza da ni.
Me kike cewa ne?
Kuma na ce dan Allah wai kwana biyu ne na ji malam shiru ba waya kuma na ga ke kina gaisawa da shi, lafiyansa? Magana nake miki kin ƙyale ni. Tambayar ki fa nake yi.
Ki gama harare-hararen naki da kike yi mana.
A'a to an yi ba hararan ki ne ido na ne.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Makiran banza, makiran wofi. Ku nawa wai burin ku wai ku ɗora min hawan jini? To wallahi ba a haifi 'yar da za ta ɗora min hawan jini ba.
Ki je ki nemi 'yar. Ai ni kin san ko a banza baki isa ki haife ni ba. Idan fitsari banza ne ka za ta yi mana.
To ai in gaya miki abin ba daga wajena ba ne ba, daga wajen malam ne. Yanda ban haihu ba haka zalika ke ma ba za ki haihu ba.
In ma ya hau ke ɗaya ce, mu dai ba mu biyu ba. Kowa wa iyaka wa iya da kanka, in ka iya allonka ka wanke.
Gaya mata dai ta ji.
Maƙaryatan banza, maƙaryatan wofi. Na je wajen na mai rabo, duk makircin da kuke shiryawa ya dawo nan ɗina.
Dan na yi ƙarya dai in gyara gidana mene a ciki? Buri na dama in ɗora miki hawan jini.
Ko kunya ba ku ji ba.
Ba kan ma ka fara ƙarya ba. Me abin kunya a ciki? Don mun yi mu gyara gidanmu.
Wallahi sai kun jira.
Ai daɗin zama yake sa a yi ƙarya, ke ki yi ma in kin isa.